To madalla masu sauraro, a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce daga unguwar Jambulo, Asma'u daga hanyar Kwantau, Asma'u kuma ta gangaro ta hanyar Ɗorayi ta Sharaɗa, inda za mu ɗora tare da bazawara 'yar gatan miji wadda muke ta jin labarinta, muna kuma aurenta na bakwai, wanda muke ji tana ta fafatawa da abokanan miji wajen haɗa majalisa inda ta yi maganin su ba su ƙara zuwa ba. To bari mu je ni da masu sauraro mu tura mu ji, tunda dai kin yi maganin su, daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To kin ga ai daga nan shikenan suka daina zuwa, kawai muka ci gaba da sabon mutu. Akwai wata rana haka irin muna zaune a dan rela ɗin gurin gidan. Yana zaune shi shi kadai, ni kuma ina daga ciki. Sai kawai na ji ɗayan abokin sai yana cewa, to kai ka zama mijinta ce ko kai komai sai yanda aka ce zaka dinga yi ko? To wallahi yau sai mun tafi da kai.
Ta.
Sai mun tafi da kai. Sun riƙe hannunsa, ɗaya ya riƙe nan, ɗaya ya riƙe nan, wallahi yau sai mun tafi da kai. Allah ba za ka zauna a nan ba. Ni kuma kawai sai na buɗe window, sai na leƙo da kaina na ce ku kai shi ina.
Ta.
Ina cewa su kai shi ina ɗin nan da suka fita da gudu suka bar shi a nan. Shi dai ya fito ya dinga faɗa, wato ma tsaya za ki dinga yi ki dinga jin me muke. Na ce wallahi ba za su dinga tafiya da kai wani guri ba. Na ce kai abokan nan naka fa ka gaya musu da ni da kai mutu raba.
Takalmin ka.
Ni da kai mutu raba, dama tare suka gan mu kuma tare za su ban mu. Wallahi ba su isa su raba mu ba. Ai ko ni in na ga ba zan iya ba, nace a hau, nace to ai baka san wani abu ba. Ni yanzu ko rabuwa kai da ni ko ta zan kai kan ce ba ni da gwan zama. Kai nake buƙata gaban gwadon zama, kuma zan kafin na je dama sai na ta addu'o'i ina ga yawa Allah yanda in na je za a ban gaskiya. To dai daga nan kin ga muka daina ma yan rigingimin da shi dai, saboda yawan faɗa ma da yake gaskiya na dage da addu'o'i dai ina ta yi har Allah isa ya daina wannan yawan faɗa. Sai dai in dai zaki masa abun ɓaci rai to zai ta zagin ki.
Zagi dai sosai.
Zagi dai da kika sani har fas irin su ashar. Wallahi an ta zaki ji, eh wallahi haka zaki ji.
A
Amma wai dan ma in ce wai Allah ya shirye ka ya ce wannan Allah ya tsine wa, ai wannan ƙaramin abu ne.
Wannan duk
a gurin shi, wallahi ƙaramin abu ne a gurin shi.
Sai mulmulu ba
Ya mulmul, eh a to ai an ta zama wannan da kun mani da zai da yana ganin zan da kun.
Aikin ce shi dan fere da kuma kin ga ki tabarakallah masha Allah.
Tunda kin ga ko fushi Wallahi goya shi nake, tunda kin ga an ta zama a lokacin kin ga idan muka yi fada da zan dinga bin sa ina rarrashin shi ina waye.
A goya shi kike yi.
Daga baya da na gane kai wannan abun na samani yayi yawa, sai na dina rarrashin nashi. Kawai idan dare yayi zai yi fushi ya ce ya kwanta a falo, sai na bari ya fara bacci. Kawai sai in zo in sa hannaye na in ɗauke shi.
Ki sunkume shi.
Eh, kawai sai in ɗauke shi in je in kai shi kan gada. To ina kai shi To ina kai shi kan gadon dama sai irin ya buɗe net ya shiga.
ya zama jariri dai abin daɗin sa.
To yana buɗe ta zan ce dama dai haka kake so a ɗauko ka. To daga nan sai mu shirya, an ta zama sai kiga ya kyalkyale da dariya, sai mu shirya. To daga nan sai faɗan mu ya daina zurfi. So asalin farko akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya fara cewa yana suna. To kin ga wannan yayan nasa shi ma sai muka samu matsala da tun da aka yi aure na da shi, sai irin ya ɗora min tsana.
To.
Ko me haka ko kiran sa a waya irin bai gani ba, idan ya dawo gida ya ce min wane ya kira ni, na ce to ka bi nan ban man ka kira shi ka ji me. Yana daga zai ce mijinta ce ta sa ka kira ni, kuma kin gani na saka din da ya kira ki, sai ce mijinta ce ta sa ka kira ni. So dai duk kin ga ana ta tafiya dai, rayuwa tana ta tafiya da haka, da kuma wannan yarinyar ta da nake faɗa miki yana ta mata wannan matsaloli na wannan rashin nuna soyayya, babu soyayya tsakanin shi da ita. Kuma sauran yara na duk wanda zai zo gidan nan baya yi da su, amma in dai wani ɗa zai zo gidan na ƴan uwa in ɗauko su su zo, to zaki ga yanda yake musu, yake nan nan da su. Don lokacin na samu ciki, akwai yar gidan yayata da na ɗauko ta ta zo, kuma yana shan maganin mura. To wannan maganin muran da na hana shi sha, yauwa da na hana shi shan wannan maganin muran an ɗan kwana biyu, yar yayata ta zo kawai wai sai ya zo da maganin muran nan kwalba ɗaya, yana zuwa sai ya buɗe, ku zo nan. Muna zaune kawai sai ce wai mu zo nan. Muna zuwa sai yake cewa wai jiya duk tari na ji kuna yi, wallahi mura kuke yi, kowa sai ya sha magani yawa gidan nan.
To.
Mu fa ba mura muke yi ba.
Koya muku zai yi.
Sai na ce ya za a ce mana muna mura?
Za ku hau jam'iyyar.
Eh, ya za a ce muna mura? Wallahi mura kuke, ke ma jiya kwana kika kina tari. Na ce ni dai bana tari.
Dama mutum yana yin abu bai sani ba.
To ni dai bana tari. Yace wa yarinyar wance ke ma yi kike? Tace Allah ni bana yin tari. Yace au musu za ku yi da ni, to wallahi kowa sai ya sha magani. Kin ga so yake ya sha, ba na hana shi ba. Kowa ya sha murfi biyu biyu. Sai na karɓi kwalban nan sai na sha murfi biyu. Ita ma yarinyar nan sai ya ce sai ta sha murfi biyu, ita ma sai aka bata murfi biyu. To dai kin gani wannan maganin gaskiya bai ɗauke ni ba. Bai mun wani abu ba. So amma ita wannan yarinyar a washe gari ma da ƙyar ta tashi.
To ma kada ku to kuma so yake ku
Shi kuma kawai sai ya daga ragowar maganin a taka kawai sai ya daga shi ya shanye.
Ya shanye.
Sai da ya shanye sai na ce oh na gane wayanka. Na gane me ai mura nake yi. Na ce wallahi ba mura kake yi ba. So kin ga duk irin waɗannan abubuwan matsaloli ne da dama da maza da dama suke sa matansu a ciki. Kin ga duk wannan rayuwa ce mai hatsari. To ita wannan yarinyar washi gari da safe ta tashi an ta sama ba ta iya tashi ba. Jikinta ya saki, bacci ne kawai akan ta. Ta zo na ta so ta mata yi sallah, ina da ta je gurin alwala nan ta tuntsire. Bacci yana hilatarta. So sai da wajen yamma tukun sai take ce mun wance, na ce mata na'am, dan Allah yau idan wane ya zo dan Allah kar ki ƙara barin shi ya ba mu magani. Sai na ce ai ba za mu kuma sha ba. Daga yau ba za mu kuma sha ba. Na ce ai na gane manufarsa, ba za mu kuma sha ba. To da ya zo kuma washe garin ya zo da maganin da shi, to yau ba za mu sha ba kuma kai ma ba za ka sha ba. To saboda me za ki ci? Wallahi ba za ka sha ba sai dai a fasa shi. To kin ga sai ya haƙura bai sha ɗin ba, amma dai a hankali a hankali ya shanye abinsa, irin a sha ko murfi ɗaya a sha murfi biyu da haka ya shanye abin shi. Mu dai ba mu sha ba. So kin ga muna nan muna Eh, muna nan muna rayuwar mu haka an ta
kuma da muku za ku sha. tsawo da taya shi shaki. Sai ki fice ga kin in kuka gane daɗin sa da amfanin sa kuma a gurin ku, kun ga ba ku hana.
Kin ga muna nan muna dai zaune rayuwar mu dai, kin ga shi gaskiya baya matsala akan abinci. Dan gaskiya komai da kika sani na sabgar rayuwa Allah ya ɗauke wa gidansa. Dan gaskiya an ta sama hatta ashana Allah in dai na siye ta da kuɗi na, ni na sa kaina. To kin ga tunda mutum baya miki bakin ciki, to dole sana'ar da kike yi za ta haɓaka.
Sosai kuwa.
Mafi akasari idan kika ga kasuwancin ƴa mace yana haɓaka, akwai taimakekeniyar mai gidanta. In mai gidanta baya bakin ciki baya wannan ɗinta, ba ka ga ina neman kuɗi ka sakar min wasu abubuwa, to ai kuɗi bai zai miki wani abun go. Amma mutum komai komai neman da kike yi amma yana taimaka miki.
Akwai tausayawa.
Akwai tausayawa, to dole naki zai karu. Ko? To kin ga har a lokacin ma bani da saitin kujeru, na je dai haka daina kuɗi na na samu na saya masa. Na sai saitin kujerun saboda irin yanda ya gije gidan amare ya ci ka yau kin ga matar wani, kin ga kujerun ta, kin ga waye. To ni kuma wannan kawai sai na ce Yauwa, sai kawai irin na siye su sai na sa a ɗakin.
Sai yana da son abu.
Su bayan ma na sai wannan kujeru an ta sama na sa a ɗakin, sati 2 da siyan wannan kujeru an ta sama kawai sai ya fara, sai irin da yana ɗan yin ciwon haƙori dama, irin dai haka da yana ɗan yin ciwon haƙori ya kai ya kawo. So akwai gidan da muke ciki ɗin sai aka ce ko mu tashi ko su yi gyara. Gyaran da za su yi a cikin gidan an ta sama kuɗi ne ba kaɗan ba.
Wanda ake so ku yi ɗin ba ku tashi.
Yawwa, idan ba mu tashi ba gyaran da za yi ya fi zai iya kama gaskiya zai iya yin gyaran kamar wajen 500,000. To a lokacin kuma mun zama mu biyu a gidan. Akwai wata yarinya amarya ce aka kawo ta gidan. So ita wannan yarinya kin ga muna zaune lafiyar mu kalau da su. To irin dai da aka fara kawo ƙawayenta unguwar sai muka fara samun matsala. Tunda da ba ta fita ba wanda ta sani. Sai ni muke zaune abun mu. To lokacin dai da ta fara wannan fita za ta tafi gidan ƙawayenta ta yi waye, to daga nan gaskiya sai muka fara samun matsala, an fara zuga ta.
Ita.
Ita yarinya. So daga nan muka fara samun matsala, ni kuma kin ga ina sana'ata in kin gawayi nake kullawa. So amma idan na kulla gawayin nan in na gama zan sa ruwa da omo in wanke gidan. Dan gaskiya mutane da dama ba sa sanin ma'ana sai da shi.
Saboda tsaftace.
Saboda ina tsaftace gurin. Kuma irin da sai na tara kuɗi na haka sai na sai akuya ya karama. Sai na ɗaure ta. Idan safiya ta yi sai in kai ta waje. Idan magariba ta yi sai in dawo da ita cikin gida. A ɗaure take. Da ma na fara sakinta to ana kunce ta da safe waje kawai za ta yi. Za ta fita. So an ta sama dai daga nan kin ga wannan gida saboda wannan gyara, shi kuma sai ya ce shi da yayi gyara gara ya tashi. Sai na ce masa ni ma na fi son mu tashi saboda wannan matsala da muka fara fuskanta da wannan yarinyar tun kafin a fara jin kanmu. Sai ya ce to Shi kuma ashe da ya tafi an tasa mawo, sai ya je ya gaya wa ƴan uwansa cewar ni na ce masa da ya gara gara ya tashi.
Ah, shi mai gidan naki?
Shi mai gidana. Kin ga ya haɗa mun wuta.
Gaskiya.
Sai ce ni na ce masa shi da ya gyara gara ya tashi.
Amma kun yi shawara ne da shi ko kuwa?
Ni dai ya zo yana gaya min, tunda aikin ga shi dama mai gida, gida a hannun mai gida na yake tun gida yana fili. Yake hannunsa har aka gina aka yi komai yana hannunsa. To kin ga ko lokacin da muke ciki yana hannun sandai. Ko meye na gidan nan shi zai kira a waya ya gaya masa, shi fa mai gida shi zai kira wa mai gida na ya gaya mai. To kin ga wannan gyara ma da aka tashi shi ya gayawa. Da ya zo shi yake ban labari, ban san sun yi ba. Shi yake ban labarin cewar gashi gashi abin da wane ya ce. Sai na ce masa to yanda ka gani kana da kuɗin da zaka yi gyara ne? Sai ya ce ai ni ma gaskiya dama na faɗa na ce ni ba ni da kuɗin da zan yi gyara, amma gaskiya kawai ne dai gara kawai mu tashi. Sai na ce masa to ya fi sauƙi kawai mu tashi.
Shawara ce dai kuka haɗu kuka yi ta.
Yawwa, sai ya ce to gara mu tashi. Sai na ce masa ni gara mu tashi, ya ce to shikenan. So kawai da ya tafi sai ije sai ike faɗa wa ƴan uwan wannan mai gida. Tunda su ƴan uwantaka ne, kin gane, ba irin a ce wai uwa ɗaya uba ɗaya ba. A'a, ƴan uwantaka ce. Sai je yake faɗa wanda suka fi kusa da mai gidan nan cewar ai shi na riga na gaya masa cewar ni na gaji da zaman wannan gida, gara kawai mu tashi da yi wannan gyara. Kin ga su kuma za su kullace ni da cewa to duk iya moran da muka yi a gidan amma a ce ba za a yi gyara ba. To ya zo kin ga ya zo ya fara neman, lokacin mahaifinsa ya riga dama ya rasu. Da akwai abin gadon su a gidan da aka raba ba a ba shi nashi ba. Kin ga a lokacin dama baban su ya rasu. To shi kuma tunda aka yi zancen kin ga to sai mai gidan shi kuma tunda muka ce ya ce masa ba zai gyara ba, sai ya ce to kawai mu tashi. Kowa ya tashi kawai, to yana buƙatar gidansa.
Na gane.
To shi kuma sai ya magana wa yayansa cewar ya bashi kuɗin gadansa. In ya bashi kin ga sai ya san me yayi.
Me ba?
Eh, shi kuma yayin sai ya ce ai ba zai bashi ba, wai bai yi hankali ba.
Iya.
Eh.
Bai hankali ba.
Eh, wai bai yi hankali ba ai. Sai ce kamar ni yanzu a ce ban yi hankali ba da iyalina da komai, sai ya ce eh bai yi hankali ba. Sai ya ce to shikenan. Ni kuma da ya gaya min sai na ce masa kaga tunda ka yi masa magana, tunda gaskiya ya yi masa magana da dama akan ya bashin, duk sanda ya mai magana sai ya ce bai hankali ba, tunda lokacin da zan haihu ma ya masa maganar ya bashi sai ya ce bai hankali ba. Sai yake gaya min, sai na ce mishi to kaga abin da yafi kawai ka kirawo ɗaya akwai ƙannansa. Sai na ce to ka kira wani ka ce masa kawai zai siya ya baka kuɗin. Sai ya ce to shikenan. Muna zaune kawai sai ya kira shi wancan din, sai ya ce mishi wane, ya ce na mishi to dama guri na ne nake son na sai da shi, ya zaka siya ne? Sai ya ce masa eh zan siya, yanzu yaushe zaka zo mu gama magana? Sai ya ce to ka zo rana kaza. Sai ya faɗa mishi a satin. To kawai sai ya shirya sai ya je. Yana zuwa kafin ya je na ma sai ya kira shi wannan yayan nasa, sai yake gaya masa cewar wani to ni fa na yi wa wani tallan guri na zai siya, tunda kai ka ce ban yi hankali ba har yanzu kai kana nuna baka da kuɗi, to wane zai siya guri na.
Ta.
Sai ya ce to shikenan haka ka ce da ni na siya gara bare ya siya.
Ta.
To tunda da ni na siya gara bare ya siya, to shikenan wane ka je kowa tasa ta fishe shi. Na gaya maka kowa tasa ta fishe shi daga da ni da kai. Sai ya kunna handsfree ina ji ma sai ya ce kin ji ko yanzu idan na faɗa miki na ce ya ce kaza sai ki ce ba wani, kawai faɗa nake yi ni bani da aiki sai dai in masa rashin kunya yana yayana. To kin ji dai abin da yake faɗa mu. Sai na ce mishi ka yi haƙuri kai dai karkatanka rabu da shi. To kin ga ranar da zai koma, ranar da zai je kawai ya tafi garin nan nasu. Yana zuwa garin nan nasu ya mishi magana. Suna zuwa aka shirya magana kawai aka bashi kuɗin sa take. Ya taho da kuɗin sa. Yana tahowa da kuɗin nan nasa ya zo. Da ya zo gida, sanda ya zo gida haka dai irin dama sai ya zo sai yake riƙe kanshi. To dama ya ɗan kwana biyu yana yin ciwon haƙori. So amma a ranar da ya zo bayan ya kawo kuɗin sai ya ɗauko 5,000 sai ya miƙo mun. Sai na ce mishi na menene, sai yake cewa wai ke ma ki sai wani abun. Na ce da me? Sai na ce amai da su. Wannan kuma 5,000 ɗin kai kuma da ka ɗauka ta me ni ma man ɗan warwasa. Sai na ce to duk dawo da su. Sai na karɓi nashin, sai na haɗa da nawan, sai na haɗa da kuɗin da ya rage. Sai na haɗa, sai na ce sai an je an kama haya tukun. Baka san nawa zaka kama haya ba, zaka ɗauki kuɗi haka ake yi.
Za a fara warwasawa?
Idan aka kashe su gobe kuma sai ka zo ka makale a goma zaka karɓo tunda ka karɓe wa'annan. Sai ya ce to yanzu to ya za a yi? Na ce ko kwandala ba za mu ci ba. Ba a yin haka, ita rayuwa ba a yin haka. Sai na ce mishi to shikenan yanzu dai to ki yi haƙuri. Sai ya ɗauko 2,000 Sai ce to ki haƙuri dan Allah in na ce ki in na faɗi wannan abun karki masa. Sai na ce mishi to kin yi biyayya? Na ce na yi.
Mm.
Sai ya ce to in go wannan 2,000 dan Allah, dan Allah ki sai wani abun mai daɗi ki ci.
Mm.
Ni ma in ɗauki 2,000 dan Allah ni ma in sai wani abun kin ji. Sai na ce to shikenan ba matsala. Na gode, na gode, shi kuma Allah ya ji kansa, kai kuma Allah Ubangiji ya saka amfana. To ai shi sai ne mai addu'a ko tun da an karɓo mana yan kuɗaɗen.
Gaskiya.
To kin gani?
Kai, naira naira.
To eh, to kin ga daga nan wannan ciwon kai sai na sako masa abinci ya ci abinci kuma sai ya kasa ci, sai dai irin ya riƙe kansa.
Mm.
Sai na ce mishi kuma me yake damun ka? Ka karɓo kuɗin nan ya kamata a ce ka yi farin ciki. So amma kuma sai na ga yanzu ka yi fushi, mene maka kuma yanzu yanzu? Ba abin da kika yi min, kaina nake ji kamar zai fashe.
To.
In ce zai fashe kuma? Sai ya ce ka sha magani? Sai ya ce ai shi yanzu ne bayan yana tahowa a hanya sai ya ji wannan kan nasa yana mishi haka. Sai na ce mishi to bari in je in siyo ma magani. To sai na je na siyo masa maganin ciwon kai sai ya sha.
Mm.
Da na siyo masa maganin ciwon kai ya sha sai ya dan ji relief. Can an jima sai abu ya dawo an tasa ma'u. To dai a ranar gaskiya ba mu bacci ba. Sai ciwon kai ya zamanto ma an tasa ma'u ban isa in tashi ba sai dai in sa dan kwali in tamke mai kan idan har ina son in tashi. Idan ko ba zan tashi ba to hannuna zan saka in tamke kan nasa. A haka za mu wuni da shi an tasa ma'u, haka za mu kwana.
A'a.
Kaddara ko ganganci.
Kin ga wannan kuɗi da aka karɓo su za a ci ba?
Eh.
To dan ma shi a rayuwa mutum ne mai dabara. Muna da kayan abinci amma in ya samu kuɗi zai ƙaru.
Eh, ƙara yake.
Ya ƙaru, ya ƙaro, ya ƙara.
Yana sako.
Yawwa, kin ga a lokacin muna da ɗan kayan abincin mu da ɗan yawa. Su muke ta ci. Ni kuma sai nake yin cefane da kuɗi na.
Mm.
Kuɗinsa dai suna ajiye a zumman, kin ga yana jin sauƙi sai mu je mu kama hayan nan.
Mm.
Sai nake cefane da kuɗi na kuma muke cin wannan kayan abinci. Har ma 'yan unguwa haka suka haɗa mana kuɗi. Kowa irin dai an ga ba a ganin sa sai a tambaye ina wane, in kaman yarinyar nan tawa ta fita ina wane, sai ta ce ai wane ba shi da lafiya. Sai a shigo haka a duba shi. To dai da suka ga irin abin yana ta ta'azzara, muna sati ɗaya sai suka ba mu kuɗi. Muna sati ɗaya sai suka ba mu kuɗi, sai suka ce mu tafi asibiti.
Mm. Na'am.
Sai muka tafi asibiti.
Mm.
Da muka je asibiti muna zuwa wannan ciwon kai sai aka ce a da farko dama ya je akwai wata ƴar uwarsu ya kira ta yake ce mata ba shi da lafiya, sai ta kai shi wani ƙaramin asibiti. Aka dai dan yi treatment din shi, suka ce typhoid ne, suka ce waye, aka dan sa masa ruwa. Da naje har ma nake cewa likitan dan Allah ya rubuta in ya gama sa masa ruwan ya gaya masa wannan abin da yake sha shine yake kawo masa matsala, yake yin ciwon kai, saboda haka in dai yana son kansa da lafiya to ya daina shan wannan abin.
Mm.
Na gaya wa fa wannan likita.
A lokacin da yake rashin lafiya ma yana sha?
Eh, ai in dai yana dan jin sauƙi zai sha.
Da yake fama? Mm.
Ni kuma abin da isa na gaya wa likitan haka saboda kin ga ko da ya warke fata na ya daina sha.
Ya daina. Na gane.
To shi kuma likitan sai ya ce in Allah ya yarda an zo waraka, in Allah ya yarda ki kwantar da hankalinki. Ana gama mai ƙarar ruwan nan sai ya ce wannan matarka ce? Ya ce eh. Sai ya ce to ku zo tare. Sai muka je ofis ɗinsa tunda bai san na je na gaya wannan likitan wannan magana ba, sai muka je ofis ɗin likitan muka zauna.
Mm.
Sai ya ce to bawan Allah dama magana ce zan gaya maka. Sai ya ce menene? Sai ya ce to a cikin test ɗin jinin da muka yi maka mun ga alamun kana shaye-shaye.
Mm.
Sai ya kuki ya zuba masa ido. Sai na ce ka amsa, kana yi ko ba ka yi?
Mm.
Sai ya ce hajiya ke baki san yana yi ba ne? Sai na ce gaskiya ni ban sani ba.
Mm.
Sai wai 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 ce baki sani ba. Sai na ce to ka bashi amsa. Sai ya ce na sani ina yi. Sai ya ce to gaskiya ka daina, saboda test ɗin jinin da muka yi maka ya nuna mana cewar za ka samu matsala, saboda haka ka kiyaye, ka daina shan komai da ka san wannan abin zai kawo ma matsala, kai sigari ma ka daina sha.
Mm.
Sai ya ce in Allah yadda ai kaman an binne mutum.
Da an binne mutum ƙurin ƙus kenan.
Eh, kaman an binne mutum. Muka taho daga nan muna ta shiran mu an ta sama kaman abin sha'awa.
Mm.
Muka taho muka zo gida. So bayan mun zo gida da daddare ciwo ya dawo. Ranar kin ga yana kwana 6 aka je wancan asibiti, ranar kwana na 7 muka koma wannan asibiti, babban asibiti muka tafi.
Mm.
Yan unguwa suka ba mu 11,000, suka ce in je in kai shi asibiti. To muka je, da muka tafi ma muna hanya sai na kirawo kanin shi wanda ya bashi wannan kuɗi.
Mm.
Sai na kirawo shi, sai na ce mishi ya zo ya taimaka min, ba zan iya ba. Sai ya ce to. So mun je mun ga likita, shi kuma likitan yake tambayar ya aka yi ciwo waye waye, sai muke gaya masa cewa ai da haƙori da waye. Sai ya duba haƙorin nasa sai ya ce to mu je gurin haƙori.
Mm.
Sai muka tafi daga nan sai muka je gurin haƙori ya ba mu takarda muka je. Da muka je ita kuma wacce muka tarar da za ta duba shi sai ta ce mana ai haƙorin sai dai a cire.
To.
Sai dai a cire. Sai aka ce sai na ce masa to ya ka gani?
Sai ya ce a cire mishi. Sai ta ce to amma akwai wani guri da za ta tura mu, idan muka ce har sai Monday ta zo za a cire, to gaskiya akwai matsala, tunda ranar da muka je Asabar ce, kin ga ba aiki. Sai ta ce to idan ta ce har sai ranar Monday za mu dawo asibiti, kun ga akwai matsala. Muka ce eh. Sai ta ce to akwai gurin da zan tura ku. Muka ce to za ka je? Sai ya ce eh, shi kawai aje a cire. To dama an taɓa cire masa a baya. Sai na ce mishi duk haƙorin da ake cire maka akwai matsala? Sai ya ce babu. Tsoro nake ji. Sai ya ce ni dai aje a cire mun, ciwon fa a jikina yake. Na ce masa ito aje a cire mun. Muka je an ta sama aka cire haƙori guda ɗaya. Daga nan muka taho kaman ciwo babu shi kwata-kwata, ciwon kai ya daina, ba wani zazzaɓi, ba komai, haƙori ya daina ciwo. To dama haƙora guda biyu ne, ɗaya fiƙa, ɗaya turmi. To farko sai aka fara cire turmin nan ranar Asabar. To an cire wannan turmi, mun taho yake cewa o kin ga ashe ciwo daban magani daban, kin ga da aka cire mun haƙorin nan kin ga har na warke. Na ce masa i. Muka dawo gida an ta sama da muka dawo gida muka zo na mishi wanka. Har wajen ƙarfe 10 muna zaune da shi, sai yake ce mun ba za ki kwanta ki bacci ba, ki kwanta, kin ga kwana biyu ba kya bacci. Sai na ce masa ka fara yi tukunna. Sai ya ce mu dai kwanta. Na ce masa to. Sai muka kwanta an ta sama muka fara bacci. Wallahi wajen ƙarfe 4 na asuba an ta sama kawai sai farkawa ne na ji yana nishi.
To.
Yana nishi, yana wani yana ta yi.
To.
Sai na tashi, sai na ɗago shi, sai nake ce mishi menene? Kaina, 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 ji nake kamar zai fashe.
Wayyo.
Ni fa ban taɓa jin irin wannan masifar ba. Sai na ce ka gaya wa Allah, ka yi addu'a. Irin dai sai nake kuka. Ina kukan nan sai nake ce mishi tausayin ka nake ji. Tausayi kuma? Sai na ce masa eh. Sai ya ce ai ku ne abin tausayi. Ke nake jin tausayi da ke da yaran nan. Ina jin tausayin ku.
Ta.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Dole mu ma mu ji tausayin lokaci, tunda lokacin ya yi ka a samu kuka. Masu sauraro ba da shiri na gaba, ki haƙuri dai kake kukan nan.